Shehu ya ce fahaza kitabu sauƙul umma, wannan littafi sunan shi kora al'umma. Sauq, saƙa ya suƙu, a sauƙan wa siyaƙatan, wasiƙan lazina taƙau ila aljannati zumara, haka wasiƙan lazina kafaru ila jahannama zumara. To wannan littafi sunan shi kora al'umma ilattiba'i sunna, zuwa gabin sunna. Mana duk in an gama wasu kewaye-kewaye, ana ta sharhi, ana ta sharhi, mutane sun bi ko ba su bi ba, to yanzu shehu yana kada mutane ne kai tsaye zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙasar nan tamu ya shahara, musamman mu da muka karatun soro, mun ji suna faɗin cewa wai ba a iya karanta hadisan Annabi kai tsaye a aiki da su. Wannan jafa'i ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan jafa'i ne aka yi wa hadisan shi. Ma'ana wai ba za ka karanta hadisi ka iya cire hukunci ba, sai mai wai sai fiqihu. Ba za a iya karanta Qur'ani a cire hukunci ba, sai mai sai fiqihu. Jama'a, wannan magana ɓata ce, ba daidai ba ce. Ƙur'ani da hadisi su ne asali, don haka su kansu malaman fikihu ba su faɗi wannan magana ba, suna kira littafan fikihu ne alfuru'u zanniya. Karanta Iziya ka ji menene Malam Shazili ya faɗi. Alfuru'u zanniya suke cewa littattafan fikihu rassa ne, rassan ma kuma sai su ce na zato, saboda fatawoyi ne, kamar yadda mai Muktasar yake cewa, yana cewa ma alaihi fatwa, ya rubuta abubuwan da da su ake fatawa ne kawai a cikin Malikiya, don haka fatawoyi ne. A ƙarƙashin wannan jama'a, idan har ana so al'umma su haskaku, to a karanta musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi sallama, sai a fassara musu su. Don haka abin da shehu zai mana a cikin wannan littafin, jama'a, ya sha bamban da duk wani littafi na Shehu Dan Fodiyo kaf. Don haka wannan littafin ɗaya ne tamkar da dubu a cikin littafan shehu, babu wanda yake kamar wannan, wanda yake waɗannan hadisai ne zalla ingantattu, Bukhari da Muslim. Ɗan Fodiyo yake ɗaukowa sai ya ƙulla babi. To waɗannan babuka da yake ƙullawa shine fiƙihun da za ka iya cirewa a cikin babin ko kuma a cikin hadisin. Kenan dalili ne akan cewa a karanta hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, a karanta wa mutane, shine zai haskaka musu zukata. Sannan babu laifi a karantar da su ainihin fiqh din. Shi yasa yana daga cikin ainihin syllabus na Dan Fodiyo kaf, sarkin duk da aka ba tuta sai an bashi Qur'ani, sai an bashi Sahihul Bukhari, sai an bashi Risala. Qur'ani, a karantar da mutane Qur'ani su sha tafsiri me Allah ya ce, a karantar da su Sahihul Bukhari su zama highly connected, su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin zantukan shi da shiryar shi da hasken abin da ya zo da shi. Sa'an nan Risala ita kuma tana ɗauke da aƙidar musulmi ne da kuma fiƙihun musulunci. Wannan syllabus ɗin ba don aka yi watsi da shi a ƙasar Hausa ba jama'a, bidi'o'i da hayaniyoyi da ba su zo mana ba. Domin Islamic system na Ɗan Fodiyo shine kowane sarki ka gani kaf a ƙasar nan ta Hausa, za ga ƙaton masallaci a ƙofar gidan shi. Wannan masallaci za a yi salawatul khams a cikin wannan masallaci, za a yi sallar Juma'a. Manufa shi sarkin malami ne, zai fito ya karantar da su tafsiri, ya karantar da su hadisi, ya karanta musu Risala, ita ce aƙidar musulmi da kuma fiqhu gashi nan. Sannan in ya dawo, zaman fada da ake ba fadanci ba ne, bid'a ce sarakuna suka ƙirƙiro da ita, zaman fatawa ne. Ya gama karantarwa sai kuma ya dawo cikin gidan shi a katon zaure, shine ma'anar fada ɗin. Ba fada ce irin waɗannan fadoji na maguzanci da za a zauna ana tsegumi da guntsugulu ba, ana sujuda ga wani wanda ba Allah ba, an mai da shi gunki. Fada ɗin wurin ɗiban fatawa ne. A masallaci ya zauna ya yi karatu, sai ya dawo kuma sai ya zo ya zauna. Wani ya zo, "Ala gafata malam, karatun da aka yi wuri kaza na ji ya ɗaure mini kai," sai a yi bayani.
Ba don koyo ba, an tashi daga karatu gaba ɗaya. To wanda kuma yake son ya sadu da ainihin malam dan ya ji bayanin da ya shafe shi ko wasu tambayoyi, gashi nan sai to ba za a ce kuma a tsare jama'a tsawon wannan lokaci ba. Wannan shine sirrin ainihin waɗannan fadoji, jama'a. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya juya waɗannan fadoji daga yadda suke a yau zuwa ga yadda wanda ya kafa su ya ainihin kafa su ɗin. Allah ya karɓa mana wannan addu'a yawman min ad-dahri.